Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na biyu. Halima ta tusa ta gaba da dariya tana mata tsiya. Yarinyar nan matsala ta da ke tsoro wallahi, kamar wata farar kura. Zahara ta harara Halima ta gefen ido tana faɗin, tsoro dai ai halal ne ko? Ya fi mai neman rigima da kuɗinsa. Ni kin san ayin dai rigima ce, ba ni da ita sai dai idan an taɓo ni. Dama kuma Annabi ya ce idan har aka yi maka laifi, karama daidai da yadda aka maka. Don haka ni rigima ta ba na yin ta sai da dalili. Iskancin banza. Amma kafin a ce kirama daidai da yadda aka miki, mai Annabi ya ce? Ya faɗa ka yi haƙuri, ka yafe. Idan ba za ka iya yafewa ba ne, aka ce karama daidai da yadda aka yi maka. Aka ƙara da cewa an fi so ka yi haƙurin. Na dai ji ɗin, sai a tashi a gyara fuska kafin a ce ki fito. Tana hararar Halima ta ce, ba wata kwalliya da zan yi, gara ya ganna a hakan, idan zai so ni ya so ni a zahirancin Zahara, shi ne so na gaskiya. Ta tashi ta zauna ta riƙe dukkan hannayen Halima tana faɗin, kin san menene? Tana girgiza kai ta ce, a'a, sai kin faɗa. Tunanin da nake yanzu, idan har na gan shi bai yi min ba, shi kenan ba zan iya musawa ba, dole hakan zan yi biyayya wa mahaifana? To shi idan ban yi masa ba me zai faru? Wannan tambayar daga ni har ke ai ba mu da amsar ta, Zahara. Kawai dai mu yi fatan idan har da alkhairi, Allah ya tabbatar, idan kuma babu, to Allah ya rusa maganar cikin sauƙi ba tare da ran kowa ya ɓaci ba. Amin Halima. Bayan su Yaya Hafiz sun kammala cin abinci, duk da ba sosai suka ci ba, kasancewar a ƙoshe suke, suka shiga cikin gidan. Suka gaishe da mama a mutunce, ta tambaye su ya mutanen gidan. Suna lafiya, momi ma ta ce a gaishe ki. Tana murmushi ta ce, ina amsawa. A ranta ta san Hajiya Turai ba za ta taɓa aiko mata saƙon gaisuwa ba. Bayan sun gaisa suka koma falon baban Zahara suka zauna, Yayi Hafiz ya kalli abokinsa Anwar ya ce, ba laifi, yaran da mahaifiyar duk suna da nutsuwa, sai dai ita ɗin koya take oho. Anwar ya ce, shi ne matsalar rashin zumunci ai, ƙanwarka da babanta da babanka uwa ɗaya uba ɗaya. Ya wuce wasa fa, amma a ce ba ku san juna ba, gaskiya ka ji kunya. Yana hararsa ya ce, amma ka fi kowa sanin ai ba a ƙasar nan nake zaune ba ko? To ta ya zan santa? Kawai dai idan har bata sauya ba a yadda na santa tana ƙarama, tabbas a ko'ina na ganta zan gane ta. Uzurinka kenan baka ƙasar, amma ni ba zai wani gamsar da ni ba. Kar ka manta fa kana zuwa hutu, me yasa ba za ka dinga shigowa kana gaishe su ba? Muna haɗuwa da babansa a Kano shi yasa. Yawwa, ka ga dai magana ta ta fito. Zumunci ne ba ka so, tunda baka damu da zuwa har gida ka gaishe shi ba. Sarkin mita, ni ba wannan ne damuwata ba. Ina tsoro na ganta bata min ba. Kuma a yadda na fahimci Daddy akan maganan nan, za mu iya samun matsala. Matuƙar rashin amincewa ta fito daga wajena. Gyara zamansa Anwar yayi yana faɗin, ba na ma tunanin za ta ƙi maka. Kawai ka sa a ranka za ta yi ma. Dama wani lokacin mu muke sakawa ranmu abu. Ya numfasa yana mai yin shiru, yana tunani a ransa tabbas baya son mace wacce ta yi zurfi a boko. Amma kuma baya son kidahumar mace mara wayo. Ya fi son wayayyar mace 'yar gayu da kwalliya wacce ba zai ji kunyan nuna ta a ko'ina ba. Wai da gaske ke ba za ki kwalliyan nan ba? Halima, kin fi kowa sanin halina, tunda har na ce ba zan yi ba. Dama alƙawari ne, duk mijin da zan aura a zahirin Zahara ta zan fito masa. Ina so na sami miji wanda zai so ni domin Allah ba don wani ƙyale-ƙyale ba. Na san da wannan, amma dai da kin shafa ko fauda da kwalli ne haka, ba dole sai kin yi kwalliya sosai ba. Ai fa sai ki yi. Cikin jin haushi ta ce, matsala ta da ke kafiya, kada Allah ya sa ki. Rungume ta Zahara ta yi tana dariya ta ce, haba rabin ran, ba dai fushi ba ko? Daga wajen mama ta ƙwalla musu kira, wai Halima, Zahara, me kuke yi ne har yanzu ba ku fito ba?
Bar su suna jiran ku. Ga mu nan fitowa mama, Halima ta yi maganar tana mai ture Zahra daga jikinta. Ta fito, Zahra ta biyo bayanta suka fito suka jera a tare, tufafi iri ɗaya suka sa har ta ɗinki iri ɗaya. Halima ta sa mayafi amma ya rufe ko'ina a jikinta, Zahra ta sa hijabi mai hannu har ƙasa. Halima ta sa ƙafarta ɗaya daga cikin falon, kira ya shigo wayarta. Ta yi baya, Zahra ta dube ta, Halima ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ki shiga ina zuwa." Ta yi maganar tana mai tura Zahra ciki. Ba yadda Zahra ta iya, dole ta ƙarasa shiga, Halima ta koma daga baya. Kanta ƙasa ta ƙarasa shiga falon, ta zauna a kan kafet daga ɗan nesa da su. Cikin jin kunya da tausasa murya ta gaishe su. Anwar ya karɓa da fara'a ya ce, "Barka da fitowa sarauniyar mata. Ya gida ya karatu?" "Alhamdulillah." "Masha Allah, haka ake so." Ya dinga janta da zance da zolayarta, sai dai ta yi murmushi ta kasa cewa da shi uffa. Yaya Hafiz ya zuba mata ido, so yake mata kallon tsaf, amma sam ta ƙi ba da damar hakan. Dukansu suka yi shiru, Anwar ya ɗauki wayar sai ya miƙe yana faɗin, "Shikenan, bari na ba ku wuri tunda na zama surukinku. Kun bar ni ina ta zuba kamar 'ya'yan kanya." Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi, haushin Halima ne fal a ranta, ta je ta yi zamanta ta bar ta ita kaɗai, kunya na shirin ɗauke mata numfashi. Kusan a tare suka ɗago kai suka kalli junansu, saurin yin ƙasa da kanta ta yi, a ransa ya ce, "Ba laifi, tana da kyau, sai dai kamanninta na yarinta bai sauya ba. Sai dai kawai ɗan abin da ba a rasa ba na girma zuwa wasu sauye-sauye." Cikin sakin fuska ya ce, "Ni dai ƙanwata da na sani a da mai yawan surutu ce, ga kuma ƙiriniya, amma wannan gaba ɗaya na ga magana ma wahala take mata, kamar mai ciwon baki. Ko dai an sauya min ita ne?" Ya yi maganar idanunsa na kanta. Sake sunkuyar da kai ta yi tana dariya mara sauti, duk yadda ya so ta saki jiki da shi su yi magana ta kasa. Zahara mace ce mara saurin sabo, tana da kunya sosai. Ajiyar zuciya yi kafin ya ce, "Na san tun kafin zuwa na baba ya miki bayanin komai. Ni dai ta wajena babu matsala. Duk abin da daɗi na yanke a wajena ban da ja. Ina karɓan shi hannu bibbiyu. Sai dai wajenki ne ban sanya kika ɗauki al'amarin ba. Ni ma a wajena babu matsala." Ta ƙarasa maganar tana mai ɓoye kanta cikin hijabi. Murmushi ya yi duk yadda ya so ya ja ta da fira don ta saki jiki da shi, amman kunyarta ta hana haka. Wannan ya sa bai wani ɗauki dogon lokaci ba ya mata sallama. Bayan ta shiga gida, ya je ya yi sallama da mama, suka fito tare da su Hussein, ya ba su saƙon Zahra da tsarabar su. Anwar ya ja mota suka bar garin. Tana fitowa falon ta samu mama na aiki, ta tambaye ta Halima. Mama ta faɗa mata Halima tun ɗazu ta tafi. Ɗaki ta shiga, sai bayan tafiyarsu ta fito zuwa gidan su Halima. Tana zuwa ta samu Halima tana aiki a kicin. Shiga kicin ɗin ta yi, Halima ta duka tana zuba albasa a cikin naman kaza, Zahara ta kai mata duka a baya. Har sai da Halima ta gantsare tana ihu ta jiyo. Ganin Zahara ta yi a tsaye tana hararta. Ta yi ajiyar zuciya, "Wayyo, wai dama ke ce, gaskiya kin ɗau hakkina. Allah dukan nan ya shige ni." Cikin harara ta ce, "Babu ‘yar wulaƙanci da renin wayo irin ki wallahi. Kawai sai ki tahowarki ki bar ni?" "Wayyo, yi haƙuri jinin jikina. Wallahi ni kaina ba haka na so ba. Ban ji daɗin rashin ganin Yaya Hafiz ba. Yaya Mahmud ne ya kira ni, wai ya kawo aiki Hajiya bata nan. Idan ina kusa na zo na gyara masa zai yi baƙi ne. Na fara kawo masa uzuri tun kan na ƙarasa ya hau masifa. Kin san halin shi. Hakan ya sa dole na dawo. Amma ni kaina ban so hakan ba. Ki haƙuri. Gaskiya Yaya Mahmud bai kyauta min ba. Kin ga yadda na zama kamar a ce arna arci na kare." Dariya Halima ta yi ta rufe tukunyar suka fito waje suka zauna akan kujerar roba. "Ba ni labari, ya haɗu, ya yanayinsa yake, yana da fara'a, ya kuma yi miki, ma'ana kina son shi?" Tagumi ta yi tana kallon Halima har ta gama zuba kafin ta janye tagumin tana dariya ta ce, "To ni wannan tambayoyin haka Kamar a gidan jarida, wanne zan amsa miki, wanne zan bari? Halima ta kai mata duka akan cinya tana faɗin, "Malama, duka nake so ki bani amsa, faɗa min dan Allah, duk na zaƙu na ji. Aiki fa nake, amma hankalina na wajen ku." Ji ne kamar na kama yaya ne masa duka saboda haushi. Murmushi Zahara ta yi kafin ta ce, "Gaskiya ya haɗu. In ga miki a fakaice na ƙare masa kallo. Kin ga kyakkyawa ne kamar dai yadda kika ga babanmu da dadinsu suna kama. To shi ma ɗin su ya ɗauko, sai dai kawai kin gan shi. Akwai yarinta da kuma yanayin inda ya taso. Komai nasa ya fi nasu kyau. Gashi yana da sajen fuska kamar dai irin na Salman Khan. Ke har ya fi na Salman Khan kyau fa." Ta yi shiru tana lumshe idanunta. Halima ta tuntsire da dariya tana faɗin, "Yarinya, kawai dai ki ce min kin faɗa. Yaya Hafiz ya ciro tuta." Ta buɗe idanu tana ɗaga mata gida ta ce, "Yes, faɗi da babban murya." Ta gyara zamanta tare da magana cikin nutsuwa. Ta nuna ba wasa ta ce, "Magana ta gaskiya, na faɗa, ba ƙaramin faɗawa ne a ƙoramar son shi ba. Har ina jin fargaba kar ya ce ban masa ba." Halima ta dafa kafaɗar Zahra tana faɗin, "Ki ma daina sa wannan tunanin a ranki. Ina da tabbacin zai ji fiye da abin da kike ji. Domin ke ɗin kina daga cikin irin matan da ba kowanne namiji ne zai iya gani zuciyarsa bata buga ba. Har ya ji ina ma zai samu damar ɗaukan wannan gwal mai ƙyalli da kawalwalniya. Allah ya shirye ki, Halima. Tunda ni taki ce, ai dole ki kuranta na haka. Amma rigar da duk ta yi wa wani, to ba lallai ta yi wa wani ba. Abincin wani aka ce gubar wani. Ke dai kawai na bar wa Allah, duk abin da ya yi daidai ne, gaskiya ne. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin." Tashi suka yi, Zahara ta kama mata aikin, suna aikin suna ci gaba da zancen yaya Hafiz. A maganar da suke yi da Zahara, Halima ta fahimci Zahara ta faɗa so ba na wasa ba. A mota suna tafiya dukkansu sun yi shiru sai waƙar DY da ke tashi a motar. Anwar ne ya gaji da shirin ya rage murya ya ɗan kalli gefen da Hafiz yake kujerar mai zaman banza yana danna waya. Mayar da hankalinsa ya akan tuƙin da yake yi kafin daga bisani ya ce, "Kuna kama da ita sosai, kuma yarinyar ta burge ni, tana da kunya da nutsuwa. Ina fatan dai ta yi maka, dan na san halinka, ba ƙaramin aikinka ba ne ka ce ba ta ma ba." Murmushi Hafiz yayi kafin daga bisani ya ce, "Ko bata min ba, ai ban isa na ce a'a ba. Ka kuwa san yadda Daddy ya ɗauki lamarin auren nan?" Ya ja numfashi ya furzar kafin ya ci gaba da magana. "Ni fa ban mata kallon tsaf ba. Gaba ɗaya ta duƙunƙune guri ɗaya, kunyarta ta yi yawa." "Ba wani yawa da kunyarta ta yi, malam, kawai al'adar masu jan kunne ka ɗauko rayuwar waje, amma ni ban ga matsalar kunyarta ba fa. Haka dama ake son mace ta kasance, ko baka san kunya tana daga cikin adon mace ba, kuma ko addinance ana son mace ta kasance mai kunya, tana daga cikin alamomin mace ta gari." "Malam, duk na san wannan karatun, amma fa nata ya yi yawa fa. To ta ya zan san ainihin wacce iri zan aura?" "Ashe to ƙarya kake da kake cewa ba ka son wacce ta yi zurfin karatu. Ni dai a sani na mafi akasarin ƙananan yara masu ƙarancin shekaru irin na Zahara da wahala ka same su da irin wayewar da kai kake so. Sai dai ka je can jami'a ka ɗauko wayayyiyar mace, babu kalar da ba za ka samu ba, sai wacce kake so za ka ɗauka. Amma fa ban ce a jami'ar babu masu kunya ba, akwai, amma kuma a can za ka sami irin kalar da kake so." Hararsa Hafiz ya kafin ya ce, "Kai iskancin ka yawa ne da shi. So kake Daddy ya yanka ni ya yi tsire da ni don tashin hankali, sannan ni na ce maka bata min ba ne? Kawai dai yanayin da nake son matar da zan aura ne bata kai ba. Amma ba komai, tunda ban ji ƙinta ba, zan iya aurenta a haka. Kada Allah ya sa ma ka aure ta ɗin." Dariya mara sauti Hafiz yayi ya ɗauki wayarsa ya ci gaba da dannawa. Abokin nasa ya shaƙa, dama Anwar akwai saurin fushi. Hajiya Turai tana zaune cikin babban falonta, ta yi shiga ta alfarma, tana riƙe da remote a hannunta, ta miƙar da ƙafafuwanta tana daga saman kujera. ‘Yar aikin ta Dije tana zaune a gabanta tana mata tausa.
Hafiz ya shigo falon yana waya, yana sanye da wando jeans iya gwiwa sai riga mai ƙaramin hannu. Anwar, tashi na kenan fa, ka bari kawai an jima za mu yi magana. Yana gama faɗa ya tsinke kiran ya ƙarasa shiga falon. Ya zauna a kusa da Hajiya Turai yana faɗin, Momi, me aka dafa mana ne? Yunwa nake ji. Abin da ka fi so na sa aka maka. Cikin farin ciki ya ce, Momi, snacking aka yi? Ta gyaɗa masa kai tana murmushi ta ce, har da farfesun da ka fi so, farfesun kayan ciki. Cikin farin ciki ya nufi dining ya zauna yana ci suna fira. Bayan ya gama ya dawo cikin falon ya zauna, ta dubi Dije ta ce, maza ki bar nan. Da sauri Dije ta tashi ta fita, ta dawo da hankalinta kan Hafiz, fuskar ta babu annuri ta ce, tun bayan dawowarka daga Jigawa ka ce da ni komai ba, ka ga yarinya ta maka? Shafa sajen fuskar sa yana murmushi ya ce, ba laifi momi, ta yi. Ta ɗauke fuska kafin ta ce, to idan kai har ta yi maka, ni ba ta yi min ba. Ba kuma zan taɓa barin wannan aure ya yiwu ba. Gyara zaman sa yayi ya riƙo hannayenta cikin tausasa murya ya ce, Momi, don Allah ki yi haƙuri, kar ki nuna Daddy ba kya son zaɓin shi. Ba na so wata matsala ta taso a sanadin wannan auren. Ki haƙuri momi, komai ya wuce. Abin da yake tsakaninki da maman yarinyar nan daban, ita ma yarinyar daban. Fizge hannunta ta yi kafin ta ce, ba fa zan yadda ba Hafiz, dole ka bi umarnina, ka je ka faɗa mahaifinka. Ka je ka ga yarinya bata ma ba, ya yi haƙuri za ka fito da wata. Idan ya so ka je cikin 'yan uwana ko 'ya'yan ƙawayena ka duba. Na tabbata ba za ka rasa wacce za ta yi maka ba a cikinsu. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.